Kun riga kun haɗu da shugaba Biden ko za ku haɗu da shi?
Ba mu haɗu ba.
In kun haɗu da me za ka tafi wurin shi da shi?
Za ni ce mishi ya ci gaba da wannan ƙoƙarin. Jiya suka ba mu jirgi sai 130 na ɗaukan sojawa. Sun riga sun ba mu wannan jirgin. To irin wannan jirgin kuɗi gare su, tsada gare su, kamar kuɗin mu miliyar miliyar, zai zarce miliyar 30 kowanne.
An ce shugaba Biden a wurin taro na naku zai nemi ƙasashen Afirka dukkan su 50 da wani abu su zo su shiga cikin G20, ƙungiyar G20 ta ƙasashen duniya, domin kamar Amurka na ganin ta haka za ta fi samun ba da tallafi. Me ra'ayinka game da wannan shawara?
Ba duka ƙasashen mu ba za su shiga G20, amma A'a, babu wata ƙasa da za ta shiga.
Niger za ta shiga?
Dama South Africa tana cikin G20. Shawarar da shi ya kawo ita ce nan ƙungiya tamu ta haɗin gwiwar Afirka, cewa da Union African, ita ce za ta wakilce mu duka gaba ɗaya nan gaba, banda South Africa wanda ta riga tana ciki.
Haka. To, maganar kasuwancin nan da muke, kasan China ta riga ta mamaye harkokin ƙasa. Me yasa China ta fi sauran ƙasashe samun nasarar haɗa dangantaka kasuwanci da ƙasashen Afirka fiye da ƙasashe irin wannan yammacin?
Abu biyu ne suka sa. China tana da kamfanin na ƙasa, mallakan ƙasa China ita da kanta. America ba ta da irin wannan kamfanonin. Na ɗaya. Na biyu kuma, kamfanoni na China ba sa tsoron Afirka, ba sa ɗari-ɗari su je Afirka, ba su da kallo irin da su kamfani na ƙasashen Turai suke da shi gare mu. Su wannan kamfanonin na ƙasashen Turai suna kallon Afirka kamar ƙasa ce inda akwai matsaloli da yawa, inda kuma ba a iya aje a yi haraka ta kasuwanci a ci nasara, alhali ko suna kuskure.
Amma Excellency, suna cewa China tana samun shiga Afirka ne don tana bin halayen 'yan Afirka na ba da cin hanci da rashawa da sauransu ta samu abin da take so. Ka yarda da haka?
Ban ni tsammanin wacce wannan ce babbar hujja. Abin da ni na sani shine kamfani na China, inda ana tsammanin akwai hatsari, suna zawa saboda suna so su mamaye ƙasa. Kasan da baya suke, wa'ancan sun rigaye su a da, amma yanzu da yake suna so su kai su cin musu, wato akwai haɗarin da su suke iya su tunkara, wayanda wa'annan kuma ba sa yin shi.
Su 'yan China kenan.
'Yan China.
Mu yi maganar ta'addanci nan da ake karɓar da kai na sojojin Faransa na Barkhane ɗin nan. Na san ya jawo cece kuce da yawa, musamman ganin cewa akwai wasu ƙasashe kamar su Mali da Burkina Faso da ke ja in ja da irin wannan matsayi da amfani da irin wannan sojoji. Na san kwanan baya na ji kamar ka fara bayani game da a dalilin da ya sa ka karɓi irin wannan sojoji, amma baka ganin wannan yana nuna cewa Nijar ta dogara ƙwarai akan Faransa kan abubuwan take so, har da faɗa da ta'addanci?
To, su 'yan Mali da suka ce ba sa son 'yan Faransa, sojin haya na Rasha suka je suka ɗauka suka kawo. In lalle su ba sa son soji na ƙasashen waje, bai kamata ba su je su nemi sojan haya. Sojan haya ba su da daraja, kuma su suke biya su. Mu sojawa na Turawa da suke kasan mu, ba mu ba su dala ko guda. Suke tallafa mu, suke kawo mu. Kuma muna da alaka tsakanin ƙasa da ƙasa, da Faransa da Amerika. Muna cikin yanayin da mu da kanmu ba mu iya mu kare kanmu. Mu kuma ba irin mutanen da za su mu je mu hidda kuɗin Nijar mu ba da mu kawo sojan haya su yi aiki inda ya kamata mu yi shi. Kenan mun kawo sojawa kuma muna ma'amala da su, suna aikinsu. Kuma yau ka duba, mu da Mali ba ɗaya ba ne. Yau a Nijar, alhamdulillahi, mun riƙe ƙasanmu, mun riƙe mutuncinmu, mun kare ƙasanmu. Amma Mali ƙasa ta kubce mata, tana hannun 'yan tawaye. Yau kashi 2 cikin 3 ba su hannunta, hiye da haka ma ba su hannunta. Baka ganin wannan ne.